Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 13. Sai wajen ƙarfe 6 suka koma gida, inda aka wuce da amarya gidansu. Wajen ƙarfe 9 aka zo kai ɗaukar ango don kai shi ɗakin amarya. Yana zaune ya rufe idanuwan shi, a hankali ya ɓalle button ɗin suit ɗin shi. "Wai meye kake haka, ana shirin tafiya da kai gidanka kuma kana cire kaya?" Salim ya faɗa mishi. Murmushin ƙarfin hali Yazid ya yi ya kalli Salim. "Sai ka ce dole, ku tafi, zan tafi," ya faɗa idanuwan shi a lumshe. "Please guy, mu tafi, lokaci na tafiya kuma ka san da akwai tafiya." Salim ya faɗa yana fita daga ɗakin. Wasu guys huɗu suka bi bayan shi suka bar Yazid zaune a nan falo. Cire suit ɗin yayi ya wullar, ya miƙe ya shiga bedroom ya ida cire kayan shi, ya ɗauko wasu English wears masu kyau ya saka, sannan ya fita sai ƙamshi yake yi. Part ɗin mom ɗin shi ya shiga, ta kalle shi, a hankali ya ƙaraso wajenta ya zauna kusa da ita tare da ɗan faɗawa jikinta. "Yanzu damuwa ya ƙare, sai ka maida jikinka, don ka rame da yawa," Mom ta faɗa mishi tana shafa kanshi. Lumshe idanuwa yayi. "I wish," ya faɗa a cikin ransa. A hankali Mom ta dinga ba shi shawarwari kan yadda suka ba shi a baya, sauraron ta kawai yake amma baya tare da ita, kawai tunanin yadda laifi ɗaya da yayi yake neman wargaza rayuwar shi. Daman hakan yake da sauran mutane ko nashi is different. Hajiya ƙarama ce ta shigo da manyan basket ɗauke da manyan food warmers ta ajiye a gaban shi. "Ga abincin da zaka tafi da shi, don na san duk baku ci abinci ba," ta faɗa mishi. Ɗaga idanuwansa yayi ya kalle ta tare da cewa, "Na gode." Ita ma zama ta yi ɗayan gefen shi ta ba shi nata shawarwarin, sannan ya fita zuwa su Sharif suka bi shi da abincin. Wurin Abba ya tafi, shi ma Abba ya saka mishi albarka sannan suka tafi. Yana zaune bayan motan yana addu'ar Allah ya sa kar ya ɓata yanayin shi da suka daɗe suna planning. Sai wajen ƙarfe 11 suka isa gida. "Kawai ku wuce tunda mun makara," ya faɗawa Salim. Hararar shi Salim ya yi. Wannan kuma shi ne matsalar. Yazid bai ƙara cewa komai ba ya fita aka fiddo mishi basket ɗin ya ɗauka, sai zolayar shi suke, amma ko uffam. Ƙofar falo ya buɗe ya shiga, wani irin ƙamshi ya dake shi. Ajiyar zuciya ya sauke ya tsaya yana yi wa kanshi faɗa kan kar ya bari abin da ya shiga tsakanin shi da Khadija ya ɓata farin cikin shi da matar shi. Ya fi minti 10 tsaye sannan ya kama hanyar part ɗin da aka kai Mufida. Falon ta ya shiga, still ƙamshin turare na Arabian kawai yake ji, sai lumshe idanuwa yake har ya isa bakin ɗaya daga cikin ƙofar da ke part ɗinta. A hankali ya buɗe ya shiga da sallama. Mufida da ke zaune kan royal bed mai shegen kyau da tsada, ta ɗaga kanta da ke cikin net ta amsa sallamar, sai ya ji voice ɗinta na cracking. Murmushi ya yi ya ajiye basket ɗin kan dining ɗin mutum biyu da ke gefe ɗaya, sannan ya taka a hankali zuwa bakin gadon. Tsayawa ya yana jin kukanta. Ba ni kaɗai nake jin tsoro ba, har da ni, ya faɗa cikin ranshi. Zama ya kan gadon ya matsa kusa da ita, ƙamshin turarensa yana dukansa. Hannu ya sa ya cire net ɗin fuskarta, fuskarta ta fito. Ƙura mata ido yayi yana mamakin yadda take da kyau haka. Murmushi ya yi mata. "Kukan me kike, amarya?" ya faɗa da muryar shi. Ɗaga idanuwanta ta yi ta harare shi, ya ƙara sakin murmushi. "Ko ba ki so na yanzu?" Ya sake tambayar ta. Shiru tai bata amsa mishi ba. "To bari in sayi bakin sai ki yi min magana," ya faɗa yana saka hannu cikin aljihun shi. Wrap ɗin 500 guda biyu ya ɗauko daga cikin aljihun shi ya miƙa mata. Kawai sai Dija ta faɗo mishi a rai. Ya tuna lokacin da ya ba da kuɗi irin wannan, yanda ya ga fuskarta. Wani irin kallon tsoro ta yi wa kuɗin kamar ta ga dodo. A hankali Mufida ta ɗaga kanta ta kalle shi. Gani ta ga kuɗi yana miƙo mata, amma hankalin shi bai wurin. Ɗan taɓa hannun shi ta yi ya dawo hayyacin shi tare da sakin murmushi. "Ki amsa mana, na sayi bakinki da kuma kukanki," ya faɗa a hankali. Ƙara hararar shi ta ya kama hannunta ya ɗora kuɗin sama. "Ki zo in baki abinci," ya faɗa mata yana miƙewa. Mufida sai bin shi take da ido. Ƙara juyowa ya yi ya ga ba ta da niyyar tashi. Dawowa ya ɗauke ta ya dire ta kan kujerar dining. Abincin ya buɗe ya zuba a plate da ke cikin basket ɗin. Sai da ya cika plate da abinci da Cikin salat sannan ya ɗebo ya kai bakinta. A hankali ta buɗe ya zuba mata. Ƙura mata ido yayi yana kallon yadda take cin abinci. Inda Dija wata babba ce da ya ce ta haɗa da asiri. A hankali ya ƙara ɗebo abinci zai kai bakinta ta kau da kanta. "Kai ka ci mana," ta faɗa cikin sanyin murya. Murmushi ya yi. "Na ji muryar matata, ni na ƙoshi," ya faɗa mata a hankali. Ɓata rai ta kamar za ta yi kuka. "Ni ma na ƙoshi." "Za ki fara kukanki mai tada min hankali ko? Za ki yi mai dalili," ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta saki ranta. Amsar spoon ta yi daga hannun shi ta ɗebo abinci ta kai bakin shi, ya buɗe ta zuba mashi. Yana ci yana kallon idanuwanta, kawai sai ya ga kamar yana kallon Dija. A haka ya ciyar da ita, shi spoon uku kawai ya ci. Tana zaune ya tattara plate ya kai kicin, ya bar food warmers a nan, ya shiga bathroom ya ɗauro alwala. Wurinta ya dawo ya tsaya bayan kujerar da take zaune ya duƙa ya mata kiss a wuya. "Baby, je ki yi alwala," ya faɗa yana shafa hancin shi a wuyanta. Da sauri ta miƙe har ya saki murmushi saboda yadda jikinta ke rawa. Bayan wasu mintuna ta fito. Tana tafiya a hankali ta buɗe jakarta da aka yi mata arranging kayan da za ta buƙata urgently, ta ɗauko hijabi. Tsayawa kallon ta yayi kamar yana son ya ga wani abu. Bayan sun idar da sallar nafila ya juyo ya kalle ta tare da riƙe hannunta. Ƙurawa yatsunta da ta yi fixing yayi. "Meye wannan?" Ya tambaye ta yana shafa nails ɗinta. Shiru ta kanta a ƙasa. Ƙurawa nails ɗinta ido yayi yana ƙara tabbatar da cewar ba nata ba ne. "Fixing ɗinsa kika yi?" Ya tambaye ta. A hankali ta gyaɗa mashi kai. "Ya za a yi ruwa ya shiga hannunki in za ki yi alwala?" Ya tambaye ta. A wannan lokacin sai ya ji kamar ya yi shiru, don shi ma yana da dirty character, amma sai ya tuna yanzu matar shi ce. "Gobe ki cire su," ya faɗa mata a hankali, yana shafa hannunta. Babu musu ta gyaɗa mashi kai don ita ko kaɗan ba za ta yi mishi gardama ba, don ta san yanzu nata ne ita kaɗai. Mata da yawa suna kawo mishi hari. "Bari in haɗa miki ruwa ki yi wanka," ya faɗa cikin sanyin murya yana miƙewa. Bathroom ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi sannan ya dawo. "Baby, ruwanki ya shiryu," ya faɗa mata yana zama bakin gado. A hankali ta miƙe ta ɗauki ƙaramar jakarta. Tsayawa kallonta kawai yayi ta shiga. Ɗan relaxing yayi tare da sakin ajiyar zuciya, don ya san ya yi ƙoƙari da bai bari situation ɗin da yake ciki ya sa ya ruguje mata farin ciki ba. Ya fi awa bata fito ba alhalin ta gama ta saka wasu sexy nightie, amma kunya ya hana ta fitowa. Bakin ƙofar ya je ya kira ta tare da shaida mata zai shiga ciki. A hankali ya buɗe ƙofar ya ganta tsaye sai wasa take da yatsunta. Dariya ya yi. "Masha Allah, wannan haɗuwa sai na ba da tukuici. Yanzu dai fito," ya faɗa mata yana ɗaukar ta. Kan gado ya dire ta, nan ya fara taɓa jikinta. Sai da ya yi addu'an saduwa da iyali sannan ya afka mata. Sam bai sha wahala wurin shigarta ba saboda ta sha magunguna kala-kala. Ba ƙaramin sambatu ya sha ba har da kiran sunan Khadija, amma kasancewar Mufida bata san inda hankalinta yake ba bata ji ba. Wajen ƙarfe 1:30 Dija da ke barci ta ƙwala ihu tana, "Ka yi haƙuri, kar ka ƙara, ka yi haƙuri, na shiga uku, Ammi ki hana shi," take faɗa da ƙarfi, wanda ya sa Amma ta tashi da sauri tare da kunna torch tana kallon Dija da ke danna gabanta tana shure-shure da ƙafarta kamar da akwai mutum a kanta. "Wayyo marata ciwo, ka daina, zafi nake ji," ta faɗa da ƙarfi, wanda ya sa Amma zaro idanuwa tana kallon yadda take yi, kamar ana kwanciya da ita kuma ba ta so. Wani irin duka Amma ta yi mata, Dija da ke zufa ta firgita tare da miƙewa zaune, idanuwanta waje tana kalle-kalle. Da sauri ta rarrafa ta riƙe ƙafar Amma tana shigewa jikinta. Zama Amma ta yi tana kallon yadda take yi. "Dija, me ke damun ki?" Amma ta tambaye ta. Da sauri ta ce, "Mafarki na yi." Shiru Amma ta yi tana tunanin wannan matsalar ya fara damunta, don tun da ta dawo ba ta tsallake rana ba tare da ta yi irin wannan mafarkin ba. "Wai me wanda kike gani yake miki?" Amma ta tambaye ta. "Ni ma ban sani ba," ta faɗa tana fashewa da kuka. Ture ta Amma ta yi, "Ban gane baki sani ba. Ba ke kike ganin abin da yake miki ba, faɗa min abin da yake miki," Amma ta faɗa babu wasa. Shiru Dija ta yi tana kuka.
Ko wani abun aka yi miki can birni da kika je? Da sauri Dija ta girgiza kai. To meye sanadin wannan mafarkin haka kullum tunda kika dawo sai kin tada ni da dare? Gaskiya gobe mu je mu ga malam. Ta faɗa tana komawa wajen kwanciyarta. Da sauri Dija ta je gabanta ta kwanta tare da riƙe ta gam kamar yadda ta saba yi. Da asuba Yazid ya haɗa wa Mufida ruwan wanka, sannan ya tada ta daga barci. Idanuwanta kumbure saboda kukan da ta yi don ko kaɗan bai yi slowing down ba. Na gode sosai a jiya, ki faɗi abin da kike so in yi miki, ya faɗa yana shafa hancin shi a wuyanta. At the same time yana kissing ɗinta. Hararar kanshi ta yi don wani irin haushin shi take ji. A hankali ta ɗan tura kanshi ta sauko tare da tahowa da blanket ɗin. Da sauri ya janye ta tsaya naked tare da kare kanta da hannu. Ganin ta haka ya sa ya je ya rungume ta yana kissing ɗinta. Ganin zai ƙara kwantar da ita ya sa ta fara kuka, amma a banza sai da ya gama ya dinga ba ta haƙuri. Ya kai ta bathroom ta yi wanka tare da zama a ruwan ɗumi, sannan ta fito tana tafiya a hankali. Shi ma wankan yayi ya ja su sallah sannan suka koma, sai ƙara shigewa jikinta kawai yake. Don Allah ka je part ɗinka ka kwanta. Bacci nake ji, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dariya ya yi. Yanzu baby ni kike kora? Me na yi miki kike korata? Gaskiya nan jikinki zan kwanta. Ya faɗa kamar wani ƙaramin yaro. Haushi ta ƙara ji ta fara dirza ƙafa kan gadon tana cewa don Allah ka tafi please. Ta faɗa hawaye na taruwa a idanuwanta. Ki kwanta, babu abin da zan yi miki. Ya shaida mata sai lokacin ta yarda ta kwanta. Ya kwanta bayanta amma sai ƙara shigewa jikinta yake. Kuka ta fara daga nan kamar zai maimaita. Ganin kuka take kamar ranta zai fita ya sa ya bar ɗakin ya koma ɗaya daga cikin rooms ɗin part ɗinta ya kwanta tare da faɗawa duniyar tunani. Ya faɗa wa kanshi. Shiru ya hawaye na taruwa idanuwan shi. Ban san sau nawa ta yi kuka ba yarinyar nan, ki yafe min. Na san na cutar da ke, please ki yafe min. Ya dinga maimaitawa kamar Dija tana gaban shi. Yana nan zaune sanye da jallabiya har ƙarfe 11. Har an kawo abinci daga gida ya jera a kan dining amma Mufida bata fito ba. Ɗakin ya koma ya ganta kwance sai baccinta take. Kan gadon ya nufa ya zauna. Ko minti ɗaya bai yi da zama ba ta buɗe ido. Murmushi ya sakar mata ta kau da kanta. Hannunta ya riƙe tare da yi mata kiss. Baby, baki faɗi abin da kike so ba. Ba na son komai, kawai ina so ne mu rayu ni da kai, daga ni sai yaranmu sai kai. Ka yi min alƙawarin ba za ka haɗa ni da wata ba. Ta faɗa mishi a hankali tana lumshe idanuwa saboda yadda yake kissing wuyanta. Deep down tana mamakin yadda duk kunyar nan tashi yanzu babu, don tun da yake zuwa gidansu bai taɓa kama mata hannu ba. Dariya yayi yana licking kunnenta yana cewa baby, in banda abinki, mata nawa aka halatta mana? Ya raɗa mata cikin kunne. A hankali ta ce huɗu. Harshen shi ya ci gaba da turawa cikin kunnenta yana cewa ni ba huɗu zan yi ba, ɗaya kawai zan ƙara bayan ke. Ya faɗa yana nishi a hankali. Yanzu za ka ƙara wani auren? Ta tambaye shi muryar tana rawa. Baby ba? Very soon, ya faɗa mata. Ai kam ture shi ta yi ta fara kuka. First day na a gidanka kake faɗa min za ka ƙara aure a wannan lokacin. Daman ba ka so na? Ta faɗa tana kuka. Da sauri ya so rungume ta amma ta ƙara ture shi tana kuka. Baby, ke kika kawo wannan maganar kuma ba na son ƙarya a zamantakewar mu. Ina so na faɗa miki gaskiya, ba na son yi miki alƙawarin ƙarya. Kin san ina son ki, ya faɗa yana ƙoƙarin kama hannunta amma tana dojewa. Ba wani kana so na, duk wahalar da na sha hannunka babu abin da za ka saka min sai wannan maganar. Ni ban iya sharing ɗinka da kowa ba. Ta faɗa cikin matsanancin kuka kamar yanzu za a yi mata kishiya. I'm sorry for hurting you. Yanzu a rufe wannan maganar, faɗa min abin da kike so. Ya tambaye ta yana hawa kan gadon tare da jawo ta jikin shi. Sai kuka take har da shashsheka. Ɗora kanta kan shoulder ɗin shi yayi yana shafa ta a hankali. Baby, I'm sorry. Ki manta da wannan. Ya faɗa yana rarrashinta. Cikin kuka ta ce to ba za ka yi min kishiya ba? Wallahi mutuwa zan yi, ta faɗa cikin kuka. Dariya Yazid yayi yana cewa kar ki damu. Ya faɗa yana shafa bayanta. Ƙara fashewa ta yi da kuka. Yanzu ba ni kaɗai ce cikin ranka ba? Dariya ya ƙara yi yana cewa ba ki son kishiya amma ɗazun korata kika yi daga ɗakin ki. To na daina, ta faɗa cikin kuka. To in ba ki son kishiya, ya faɗa yana ɗaga jallabiyar shi ya fiddo jikin shi. Mufida ta yi saurin rintse idanuwanta. Zo ki zauna a nan, ya faɗa yana nuna mata jikin shi.
Ba za ta iya ba. Ɓoye fuskarta ta yi. "Zo ki zauna in ba ki son kishiya," ya faɗa yana dariya. "Ai na gaji," ta faɗa a hankali. "To kin gani ba ki da ƙarfi, dole in samu mai taimaka miki." Za ta yi magana ya jawo ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.